يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، جماعة، a duk inda kuke ina muku gaisuwa da ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alherin Allah da fata na gari gare ku masu kallon mu a cikin wannan tasha mai albarka, tashan Wisal Hausa TV, a inda muke tattaunawa ko kuma muke karatu muke fa'idanta daga ayoyi na Alkur'ani mai girma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira bayinsa gaba ɗaya masu imani wuri bayan wuri har wurare guda 90, a inda muka tike a karatun da ya gabata akan kira na 23. Yau za mu tashi a kira na 24 a cikin kira 90 wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance su ga bayinsa wanda suke masu imani da lafazin ya ayyuhallazina amanu. Kuma kamar yadda muka yi bayani a baya a wurare daban-daban cewa lallai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne bayin Allah masu imani na farko, su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira kai tsaye kafin wani wanda ba su bai shiga cikin waɗannan ayoyi, sun kasance suna saurarawa, suna natsuwa, suna ara jinsu da ganinsu da gaba ɗaya tunaninsu da hankalinsu zuwa ga waɗannan kiraye-kiraye da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma bayinsa masu imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da lafazin ya ayyuhal lazina amanu har wurare guda 90 a cikin Alkur'ani mai girma, wanda a yau insha Allah za mu tashi a cikin kira na 24 a cikin sura mai albarka, Suratun Nisa, a cikin aya ta 71. Kuma kamar yadda kuka sani, ba tafsiri ba ne a wannan darasi namu mai albarka na filla-filla ga waɗannan ayoyi ko kuma da abubuwa da waɗannan ayoyi suka ƙunsa, ba ce wani ɗan bayani wanda yake zai kusanto da hankalin mutane zuwa ga wannan kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, domin mu samu mu aiki da abin da ayan ta ƙunsa na umarni, ko kuma mu kame da barin abubuwa da waɗannan ayoyi suka yi hani zuwa gare su. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu dacewa kuma ya sa mu amfana da abin da muke karantawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhallazina amanu khudhu hizrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Wannan aya mai albarka, kamar yadda nake faɗa cewa aya ce ta 71 a cikin Suratun Nisa, gajeruwar aya ce amma kuma ta ƙunshi abubuwa masu mahimmanci da yawa kuma a cikin ma'anoninta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, khudhu hizrakum, ku kiyaye kanku, ku nemi tsari kuma ku nemi kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Khudhu hizrakum ma'ana daga abokan gabanku kenan, ku kiyaye kanku kuma ku shiga taitayinku kuma ku kasance cikin shiri kuma ku kasance cikin halin ko ta kwana. Shine ma'anan khudhu hizrakum, ma'ana ku shigi ku kiyaye kanku, kada ku bari wani abu na cutarwa daga abokan gabanku ya fuskance ku. Fanfiru thubatin, ku fita wurin yaƙi ko wurin tsare kawunanku ko wurin kare addinin Allah, thubatin, a yayin da kuke mutane a rarrabe ko kuma ƙungiya-ƙungiya ko kuma fita-fita, a winfiru jami'a, ko kuma ku fita a gaba ɗayanku kacokan ɗinku idan yanayi ya ba da daman ai haka.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya mai albarka ya umarta muminai gaba ɗayansu da su kasance cikin hali na kota kwana dangane da maƙiyansu wanda suke ba addini ɗaya suke ba, kuma wanda adawansu ta bayyana a ƙiri-ƙiri dangane da ƙiyayya na addini da na aƙida wanda ke tsakaninsu da su. Saboda bai halatta a matsayin mutum na mumini ba ya yadda a rinka cutar da shi ko kuma a kashe shi ba gaida ba dalili. Wajibi ne ya ɗauki matakai da suka dace da kowane irin yanayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da lafazi wanda yake gamamman lafazi a lokacin da yake cewa khudhu hidrakum, ma'ana ku kiyaye kanku. Kiyaye kai kuma ya ƙunshi abubuwa daban-daban, kuma ya ƙunshi yanayi daban-daban. Idan yanzu alal misali yanayi kuke ciki na siyasa, ga musulmi ya fito wanda kun gamsu da shi, kun yarda da imanin shi da tausayin shi, ga kuma wani musulmin wanda yake bai kai shi kima da daraja ba da nagarta, to a nan wurin wajibi ne ku fito ku ainihin tabbatar da kun samu shugabanci na ingantaccen musulmi, ko kuma a samu musulmi da kuma wanda ba musulmi ba. Wannan musulmi ne wanda akalla duk rashin adalcin shi ba zai cutar da ku ba a ɓangare na addinin ku, wannan kuma watakila zai cutar da ku, zai muku, zai zalunce ku, zai mai da ku ba kowa ba, zai mai da ku ainihin koma baya. So wannan wajibi ne ku tashi ku kiyaye wannan martaba naku na addini, ku zaɓi wannan mutumi wanda yake shine musulmi. Wannan yana daga cikin ma'anonin wannan aya, ko kuma yana daga cikin faɗin ma'ana na wannan aya. Haka kuma idan yanayi ya kama cewa yanayi ne kuna zaman ɗarɗar ko kuna zaman tsoro tsakaninku da maƙiyanku, sun kasance wani lokaci su faɗo muku su kashe ku ko su kama wasu daga cikin ku su tare musu hanya su kashe su, so kuma wajibi ne ku kasance cikin shiri. Idan sun faɗo ku kare kanku. Wannan duka yana daga cikin ma'anonin wannan aya. Haka kuma idan ya kasance cewa a'a mataki ne na tattalin arziki, yanzu yaƙi ake yi na tattalin arziki, to wajibi ne musulmi su fito su nemi arzikin da za su kare mutuncinsu a duk inda suke a cikin duniya. Wani lokaci kuma yakan iya kasancewa yaƙi ne ake yi na yanan gizo misali, ko kuma yaƙi ne na dabarbaru irin na zamani ta abin da ya shafi kafafen yaɗa labarai. So haka shi ma dole ne musulmi su fito su kare kansu, su ma su ƙirƙiro irin waɗannan abubuwa. Idan an ba da labarai wanda suke ba na daidai ba a kansu, su fito su warware waɗannan ƙarerayi da aka yi ko kuma waɗannan labarai wanda suke ba gaskiya ba. Saboda haka wannan aya khudhu hidrakum a kalma ce wanda take mai faɗi, abubuwa da yawa za su shiga ciki. Har ko in ta kama cewa mallakan makamai ne za ku yi saboda ku kare kanku, ku kare addinin ku, kare mutuncin kanku, duka wannan yana daga cikin ma'anonin wannan aya wanda yake wajibi ne akan musulmi su kiyaye wannan martaba tasu ta musulunci da kuma addini da rayukansu. Abu na biyu da wannan aya take nufi har wa yau, baya nuna cewa kwata-kwata wannan yana cin karo ko kuma ya yi hannun riga da abin da ake ce ma tawakkali. Domin tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ne, kuma har wa yau wajibi ne kuma akan ku ku riƙe sabubba na tawakkali. Ba zai yiwu ka ce ina sha'awan dukiya ba ko ina sha'awan arziki, ka zauna a cikin gidanka ka ce ba za ka fita ka nemi kuɗi ba ko ba za ka je kasuwa ba ko wani abu makamancin haka, ko ka ce kana sha'awan ilimi amma kuma ba za ka nema ba, ko kuma kana son wani abu wanda yake ka sani cewa a sunna ta rayuwa wanda mutane suka sani shine mutum ya tashi ya yunkuri ya nemi kirin wannan alkhairi. To idan ko haka ne akan al'amura na rayuwa, to wajibi ne har akan abin da ya shafi addini. Lallai addinin nan na Allah ne, Allah subhanahu wata'ala shine zai kare wannan addini. Wallahu mutimmu nurahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah subhanahu wata'ala shine zai tabbatar da wannan addinin. To amma kuma addini baya tabbata sai ta hanyar mutane waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su domin su kare addinin ko kuma su kare martaban shi addinin. Saboda haka wannan wajibi ne, kuma bai nuna cewa ba a yi aiki da tawakkali ba, domin tawakkali cikakke shine mutum ya fita Sai Allah ya taimake shi. Shine mutum ya tashi, kamar yadda Hausawa suke cewa, "Tashi in taimake ka." To wajibi ne sai ka yi ƙoƙarin samar ma kanka mafita, sai kuma Allah Subhanahu wata'ala ya taimake ka akan wannan niyya naka da wannan yunkuri naka. Haka kuma Allah Subhanahu wata'ala yake cewa fanfiru thubatin. Idan ta kama, yanayi ya kama cewa yanzu ba za ku iya kare kanku gaba ɗayanku ba, ba za ku iya fita gaba ɗayanku a ce kowa ya ƙi yin bacci ba, sai an fito gaba ɗaya an je an kare kai ko kuma wani abu makamancin haka. So a wannan lokacin sai a samu wasu gungu na mutane wanda su ne za su wakilci ragowar mutane. Wannan shine ma'anan fanfiru thubatin. Kamar yadda yake faruwa a wasu wurare, za ka samu cewa idan mutane suka samu kansu cikin hali na tashin hankali da rashin natsuwa, sai ka ji cikin mutane akwai wasu mutane da su sojoji ne ko 'yan sanda ne ko kuma 'yan agaji ne wanda za su wakilci ragowar mutanen gida domin su kare musu martabansu da mutuncinsu. To kamar haka yake a cikin addinin Musulunci, idan wasu makiya wanda suke sun ƙi ku saboda sakamakon addini, so a lokacin da za su faɗo muku don su wulaƙanta ku ko su kashe ku ko su ainihin lalata muku rayuwa, so a nan wurin wajibi ne idan ta kama wasu sashi naku su kare ko kuma su fita domin su yi wannan. Wannan shine ma'anan fanfiru thubatin. Kuma wannan a ɓangare na wannan aya ya tabbata a cikin rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanayi da dama ya sa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita jihadi da shi da ɗaukacin sahabbansa. Wasu yanayi kuma da suka zo a cikin rayuwar shi bai fita ba, sai ya tura wasu daga cikin sahabbansa domin su wakilce su, su je su gudanar da wannan aiki wanda yake wajibi ne na al'umma gaba ɗaya. Amma kuma kamar yadda na faɗa, yanayi shi ke ba da dama a yi wannan ko kuma a yi wancan, saboda wani lokaci makiyan za su kasance wasu mutane ne wanda ba su da yawa, so babu hikima a ce gaba ɗaya mutanen gari sun fita sun je kare wannan ƙalubale da ke fuskantar su. Saboda haka sai wasu daga cikinsu su wakilce su, su fita su je su yi wannan wajibi. Ya tabbata Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura saraya, ma'ana kaman a ce wasu rundunoni na yaƙi wanda suka wakilci Manzon Allah zuwa yin wani aiki na musamman, kamar sariyatu Asim ibn Thabit al-Ansari. Wani sahabi ne wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya naɗa shi shugaba akan wata sariya da Manzon Allah ya aike shi zuwa ga wasu mutane da ake ce ma Banu Lihyan da Usayya da sauransu, waɗanda su 10 ne Manzon Allah ya zaɓa a cikin sahabbai, ya sanya wannan sahabi Asim bin Thabit ya zama shine shugaba a cikin waɗannan sahabbai wanda suka wakilci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa wannan jihadi. A wannan lokaci, idan za mu ɗan taɓo kaɗan daga cikin tarihin wannan sahabi ko wannan fita ko wannan tafiya da Manzon Allah ya aike wannan sahabi da ita, lallai wasu mutane ne wanda suka zo suka ce ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su sun yi imani, suna so yanzu a tura musu wasu mutane zuwa garinsu wanda za su ga ainihin yanayin garinsu kafin nan a tura musu makaranta wanda za su karantar da su Alkur'ani. Waɗanda su waɗannan mutanen yaudara ne da ha'inci da kuma ƙoƙarin su kashe addinin Musulunci kuma su kashe wasu sahabbai daga cikin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bayan Manzon Allah ya aike su, ya haɗa su da rundunoni na mutum 10 a ƙarƙashin jagorancin wannan sahabi mai albarka Asim, bayan sun fita kawai sai suka nuna musu su fa sun yi wannan abu ne domin su yaudare su kashe su. A wannan lokaci Asim da shi da 'yan uwan shi sahabbai suka hau saman wani dutse domin ƙoƙarin kuɓuta da rayukansu, wanda daga baya wasu daga cikinsu suka sauko suka ce ba za su tsaya ƙarƙashin tsoro ba ko kuma wani iko na kafiri. Saboda haka sai suka sauko a lokacin aka kashe su, wasu daga cikinsu kuma suka tsaya, har ya zama na cewa saura mutum uku a cikinsu, da Khubaib da wani sahabi da ake ce ma Ibnu Dathinna, suka sauko da wani mutum na uku, su uku aka kama su a matsayin fursunonin yaƙi, aka tafi da su aka kashe wa'innan guda biyun. Shi kuma Khubaib aka kai shi garin Maka, daga nan shi ma har aka zo aka kashe shi, wanda tarihin shi yana da tsawo akan wannan fita da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya aiki waɗannan sahabbai masu albarka domin su je su yi da'awa, wanda aka kashe su daga baya. Asim shugabansu shi ma sun kashe shi a wannan lokaci a bayan ya sauko daga saman wannan dutse, wanda daga baya bayan Ƙuraishawa sun ji labarin cewa an kashe Asim, suka ce ai wannan Asim ɗin shine wanda ya kashe wane da wane manya-manyan su daga cikin Ƙuraishawa a yaƙin Badar. Saboda haka sai suka aika suka ce a je a ɗauko gawan shi, sai sun la'anta gawan shi sun mata illa. A lokacin shi kuma kafin ya mutu Allah subhanahu wata'ala ya yi addu'a ga Allah subhanahu wata'ala ya kare mutuncin shi, ya kare mutuncin gawan shi, kuma akan cewa duka wannan abin da ya faru da su sun amsa kira ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya turo ƙudan zuma ta kare wannan gawa nashi, ba su iya zuwa su ɗauki wani abu daga cikinta ba. Haka suka koma cikin garin Makka ba tare da sun samu abin da suke buƙata ba. Wannan ɗaya daga cikin saraya kenan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura domin amsa wannan kira na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma sahabban nan sun amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin sun kasance suna mai biyayya, cikakken biyayya, wanda yake wajibi ne a kanka ya kai mumini a duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kirin wannan kira, ka tuna cewa lallai wajibi ne a kanka, kai bawa ne, ba kowa ba ne, kai bawa ne na Allah, kuma Allah bai halicce ka ba face don ka bauta masa. Saboda haka wajibi ne ka amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Haka daga cikin saraya, mutane ko kuma rundunoni da manzon Allah ya aika, akwai sariyatu Abdullahi bin Hudhafa, akwai sariyatu Usamatu bin Zaid, wanda a cikin sariyan Usama bin Zaid akwai abin karatu mai yawa a ciki, wanda insha Allahu a cikin ayoyi na gaba akwai gaban da take da alaka da wannan sahabi mai albarka akan wani hukunci ko kuma wani kuskure da ya yi sakamakon wani fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike su na jihadi. Saboda haka ya ku bayan Allah masu kallon mu a cikin wannan lokaci, mu sani cewa wannan aya aya ce wanda take tana nan tana aiki, kuma ba shafaffiyan aya ba ce, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci muminai su kasance cikin shiri, su kasance cikin kiyaye mutuncinsu a duk lokacin da aka samu kai a cikin hali na rashin kwanciyar hankali. Kuma ku sani cewa sahabbai na farko wanda su ne suka fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun amsa wannan kira na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sun aikata wannan aya, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fanfiru thubatin, ku fita a rarrabe idan ta kama, awin firu jami'a, ko kuma ku fita jama'a jama'a, ko kuma ku fita kuna da yawan ku idan yanayi ya kama haka. A fita a gaba ɗaya na jama'a jama'a, wannan shi bai da yana da yawa ƙwarai da gaske. Malamai sun faɗi jihadi wanda yake manzon Allah ya fita ya jagoranta tare da ɗaukacin sahabbansa wurare daban-daban, wanda kamar yadda muka sani a cikin tarihi, bugawa ta farko, fita ta farko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kuma ya haɗu yaƙi ya tabbata an yi yaƙi a cikin wannan fita, yaƙin Badar wanda ake cewa Badarul Kubra. Kafin yaƙin Badar a shekara ta biyu an yi fita daban-daban, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddara yaƙi ba. Waɗannan su ake ce ma ghazawat, ma'ana yaƙuna wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagoranta, wanda suna da yawa ƙwarai da gaske, farawa daga yaƙin Badar, shekara ta uku yaƙin Uhud, ka zo su yaƙin Khaibar, ka zo su sulhul Hudaybiya, ka zo su gazwatu Tabuk, ka zo su gazwatu Hunain da sauransu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita jihadi wurare daban-daban, kamar yadda Barra ibn Azib, ɗaya daga cikin matasa na garin Madina, sahabbai na garin Madina al'ansar, yake cewa lallai na fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaƙi 16 zuwa 17. Wannan shine ma'anan awin firu jami'a, ko kuma ku fita kuna jama'a masu yawa. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da wannan aya ta kunsa. Akwai karatuttuka da darasi masu mahimmanci wanda ya kamata mu fahimta a gurguje. Zan karanto mana wasu daga cikin abubuwa da za mu iya amfana daga cikin waɗannan ayoyi. Abu na farko shine lallai wajibi ne mumini ya sani cewa ba fa dole ba ne sai ya kyautata zato ga abokin adawa kafiri.
Domin kafiri a koda yaushe tunanin shi ya za a yi ya zo da kai ƙarshen wannan addini, ko kuma ya za a yi ka bar wannan addini, in baka bari kuma in baka iya bari ba, to ya gusar da kai a bayan ƙasa gaba ɗaya, kamar yadda ayan Alkur'ani ta ba mu labari: wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Abu na biyu wanda za mu fahimta a cikin wannan aya shine idadul udda, ma'ana wajibi ne akan mumini su kasance suna yin shiri na kota kwana. Kada ka kasance a matsayinka na mumini a koda yaushe zaman ka kawai kake, babu wani shiri da kake yi saboda waɗanda ba musulmi ba ko kuma abokan gaba. Dole ne kai shiri ta ɓangaren ilimi, dole ne kai shiri ta ɓangaren wayewa ta zamani, ka shiri ta kowane ɓangare. In an ce shiri, ba a nufin wai dole sai ka mallaki makami ko ka sai makami ko wani abu makamancin haka. Duk wani abu da ka sani cewa abu ne wanda ake yaƙi da shi a zamanance, to wajibi ne mumini ya yi tunanin cewa ya mallaki wannan abun ko kuma ya koyi wannan abun, ba don komi ba sai don da shi ne zai iya kare kanshi a wurare daban-daban. Abu na uku a gurguje, ga lokaci ya kawo gaba, dole ne mutane su kasance suna da ingantaccen jagoranci, ya zama na cewa mutane suna girmama magabatansu, domin babu yadda za a yi wani abu na tashin hankali ya faru face sai an nemi jagoranci ko kuma an nemi ra'ayi na magabata. Haka kuma dole ne mutane su kasance suna da wayewa da ƙwarewa akan abin da ya shafi hali na zaman lafiya da kuma hali na tashin hankali. Haka kuma wajibi ne mutane su kasance suna da kalma guda ɗaya wanda a duk lokacin da fitina ta taso, to za su yi magana ƙwaya ɗaya wanda za su wakilci gaba ɗaya ɗaukacin al'ummansu. Domin idan musulmi suka samu saɓani, to wannan shine dalili na farko wanda zai rusa su kuma ya haifar musu da rashin nasara, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. Haka kuma wajibi ne mutane su yi da'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da da'a ga manzon Allah a lokacin da suke cikin hali na tashin hankali, domin ba a cin nasara da saba ma Allah ko saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka kuma wajibi ne mutane a lokacin da suka samu kansu cikin hali na ibtila'i, cikin hali na jarrabawa, to dole ne su tabbata a cikin imani, kada su kasance suna da shakku akan cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai taimake su. Kuma wajibi ne akan mutane su kasance suna yawan ambaton Allah Subhanahu wa Ta'ala, suna neman nasara gare shi, kuma suna neman addu'a da kwanciyar hankali daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma dole ne ku rinka ambaton Allah da yawa domin ku samu rabauta a rayuwanku na duniya da lahira. Jama'a masu kallon mu, za mu dakata akan wannan aya zuwa mu dawo hutun rabin lokaci insha Allah, sai mu ɗaura da aya ta gaba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.